Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki. Abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki. Na yi ladabi, na rusuna, zan yi maka dukkan abin da kake so, babu harafi wanda zai sa so wani ba kai ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Samu da rashi. Samu da rashi. Taban ƙaunar ki kamar zane ne a cikin wani dutse da ba zai goge ba. Ni dai na soki da rai da jiki ne, cire min sartse ki min maraba. To da haɗari in baki so ni ba, za na faɗa ko baki ji ni ba, amona ba zai zama wasa ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Kai ne ni, ni ce kai, ba shinge a tsakaninmu. Sirrina, sirrinka sai mai ajiya mu rufe shi.
Ke ce ni, ni ne ke, so shi ne sanadiyar mu, zaɓina, hubbina, ke ce ganda da makoshi.
Dare ko rana.
Ya kai. Za ki rihe ni da duka ne ko za ki ji kike ke a ranki kamar ki kashe ni kenan ko? Kuma kin san na san duk abin da sirrin da ke sirrin ki yana a tahin hannuna. Shi yasa Bahaushe yake cewa in ka tashi gina ramin mugunta, gina shi gajere yadda da ka zo ciki zaka faɗa.
Ke, Talatu, ni da kike gani na babu abin da zai same ni. Saboda babu wani abin da na yi, ban aikata wani mugun abu ba, ni ko ba zan ga mugun aiki ba.
Ƙarya kike yi Aisha, kar ki ƙara faɗin haka. Idan kika ƙara faɗin haka sai na tona miki asiri saboda babu abin da ban sani ba.
Talatu.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba.
Kaga baka ci abinci ba.
To ta zan ci baka nan? Ba na gaya ma dama ba zan iya ci ba sai ka zo.
Amma ina faɗi maka na ce ka ci ka rage min in ce ni.
Amma kuma ana faɗa ma ba zan iya ci ba in baka kusa ba ko?
Amma gaskiya ban ji daɗin haka ba. Ka daina yi ma haka ko da gaba gaskiya.
To na ji yanzu dai iya haƙuri ne.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Sannu.
Ina ne nan? Kenan.
Kwanta da hankali. Na asibiti. Ba ki da lafiya ne. Shi ne aka kawo ki.
Ya sami ni lafiya ta ƙalau. Kawai mu tashi mu tafi gida.
Ba ki ganin ruwa a jikinki? Ki bari in ya ƙare sai mu tafi. Amma an sallame mu.
Ni na.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki. Abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki. Na yi ladabi, na rusuna, zan yi.
Kai, sarauniya a cikin mataye. Gimbiya a cikin matayen duniya, tauraruwa mai haska duk duniya. Gaskiya ko wankan nan kin wanku. Ni na tabbata gaskiya. In Allah ya sa a ce na mallaki ki, to ni gaskiya na gama samun komai. Ina ma ina ma ina ma. A ce in riƙe hannunki mu tafi.
Me yake damun ka ne? Oh, tsabagen wulaƙancin naka yayi yawa, yanzu kuma fuskata da ta wata take maka kama? Ka samu matsala akan santa ko? Sai yasa yanzu baka iya gane kowa, sai fuskar ta kaɗai kake iya gani ko?
Samu da rashi, samu da rashi.
Nasir, idan za ka yi wa kowa irin wannan cin mutuncin, ya kamata ni Farida ya tsallake kaina. Saboda kai mallake na ne. Nasir, kar kai gangancin fadawa soyayya wacce ba za ta zama alkhairi a gare ka ba.
Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Da fatan za ka kula ko?
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi
Lallai na fara zurfi a soyayya wannan mara lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya zan yi? Ya zan yi Farida ta fahimce ni?
Na dama da hauni na, guda a cikin ƙalbina.
Kuma gashi na santa da kishi. To amma ta ina zan bullo wannan lamarin?
Samu da rashi, samu da rashi.
Ke, Talatu, na gaji da jure irin waɗannan ƙazaman magana da ke fitowa daga baƙin bakinki zuwa gare ni. Ki iya bakinki. Idan kuma ba haka ba, wallahi rayuka za su ɓaci. Za a yi ɗanyen aiki, za a yi mugun aiki. Kin ji na gaya miki.
To ce maki nan ina tsoron abin da wai zaki yi ne? Baki da wani abin da zaki.
To na ji a wuce. Umma ta gaida Aisha. A wuce! A tafi.
Zan hita. Zaki iya zagi na, zan iya ƙyale ki. Amma ki sani, ko gashin kaina ba za ki iya taɓawa ba bare buguna. Kuma wajibi in gaya maki cewa lalle alhaki kwikwiyo ne bisa ga abin da kika aikata.
A dai yi gaba. Gaba! Tafi zaro. Mai gidaje mai ɗan gyabto. Ina aka fito gulma, ina za a kilbi.
Wai mama, ina Ahmad yake? Ki faɗa min ko zan samu sauƙi a cikin raina.
Rukayya, ki kwantar da hankalinki. Na fi son ki natsu. Sai mu dawo mu magana a Ahmed.
Mama, yanzu akwai wani abu da yake damuna kenan, yanzu ba a natse nake ba?
Tabbas, akwai yanayi mara daɗi a jikinki.
Samu da rashi,
Ki bari ki ƙara samun natsuwa.
samu da rashi.
Gaskiya mama, in dai baki faɗa min inda yake ba, zan tashi in je in neme shi da kaina a duk inda yake.
To, Ahmed ya mutu.